Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ga ƙoƙari ana ga maka su kansu jami'an tsaro yanzu an daɗe musu allurar kuɗi queen.
Ko ku fita daga jam'iyyar ku dawo cikin mu PDP, mu kuma mu matse ku mu sa muku condition.
A cikin ku gaba ɗayan nan 'yan bakwai ku ko 'yan wane ne, waye ba a taimaka ba?
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri Hangen Dala, shirin da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta dimokuraɗiyya ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Ofishin da ke kula da basukan da ake bin Najeriya na DMO ya ce adadin kuɗaɗen da ake bin ƙasar nan a cikin gida da na ƙasashen waje ya kai naira tiriliyan 33.5, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 92.6. A cewar ofishin, wannan adadin bashi ne wanda ake bin ƙasar nan ya zuwa ƙarshen zangon shekara na uku da ya ƙarƙare a ranar 30 ga watan Satumbar bana. Ofishin ya ƙara da cewa basukan sun haɗa da wanda gwamnatin tarayya da jihohi 36 da birnin tarayya Abuja suka ciyo. Hakan na nufin an samu karuwar bashin da naira tiriliyan 2.5 idan aka kwatanta shi da naira tiriliyan 35.4 da ake bin ƙasar nan a ƙarshen zangon shekara na biyu. Dalilin ƙarin da ake gani a basukan da ake bin Najeriya na da nasaba da kuɗaɗen takardu masu daraja na bonds wanda yawansu ya kai dalar Amurka biliyan 4 da gwamnatin tarayya ta fitar domin karɓo waɗannan basuka. Sai dai fitar da takaddun masu daraja ya yi rana ga tattalin arzikin Najeriya domin ya ƙara adadin kuɗaɗe da Najeriya ke ajiyewa a waje, abin da ya taimaka wa musayar kuɗaɗe da ake yi da naira da kuma samar da kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke gudanar da manyan ayyuka, a cewar sanarwar da ofishin na DMO ya fitar. Hakan dai na zuwa ne a gabar da Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shigar gabanta na karɓo bashin dala biliyan 5.8 daga ƙasashe masu ba da lamani a duniya. Kuɗaɗen da ake samu daga Bankin Duniya, bankin ya fitar da kayayyaki da shigo da kaya daga ƙasar China da haɗin gwiwar gwamnatin Jamus da kuma Bankin Raya Musulunci da dai sauran masu ba da lamuni. Za a bayar ne don ayyukan samar da wutar lantarki da ruwa da kuma tsaftataccen muhalli da shirye-shiryen kawar da zazzaɓin cizon sauro da ayyukan noma. Ciwo bashin wani ɓangare ne na kasafin kuɗin shekara ta 2021 don magance illar cutar corona da kuma faɗuwar farashin man fetur, wanda ya kawo cikas ga shirin kashe kuɗaɗe a Najeriya saboda samar da mai da ya kai kashi 90 na kuɗaɗen da ake samu daga ƙasashen waje. Najeriya, wadda ita ce mafi girman tattalin arziki a nahiyar Afirka, ta samar da tarin basukan ne don samar da ababen more rayuwa da kuma haɓaka tattalin arziki sakamakon faɗuwar farashin man fetur da annobar corona ta haifar. Shugaba Muhammadu Buhari ya mika kasafin naira tiriliyan 16.39 na shekara ta 2022 ga Majalisar Dokokin ƙasar nan domin amincewa da shi. 'Yan majalisar na iya yin sauye-sauye a kasafin kuɗin kafin sannan a mayar da shi ga shugaban ƙasa domin ya zama doka idan ya amince a yi masa kwaskwarima. Ko da dai a gefe guda wasu na ƙalubalantar salon kamun ludayin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, musamman da a wannan rana aka jiyo Ali Gyara Hausawa na kokawa kan yadda ake samun matsaloli musamman na tsaro a wasu yankunan ƙasar nan.
Na ji hukumar da take kula da yawace a wacan shugaban ƙasa ƙasashen duniya da jihohin Najeriya ta ce shugaban ƙasa ba zai rinka yin yawo inda ake kai hare-hare ake kashe mutane ba, kamar nan Nozo irin su Sokoto su Zamfara. To me yasa yake zuwa Daura, yake zuwa Katsina?
A ina ka faɗi wannan zance?
Kai ba ɗan jarida ba ne. So da haka shi jim da ba zai yawo nan ba, ba zai je suka noma, to me yasa yake zuwa Daura? Sai ya kura zuwa ya zauna a bila zaman sa. Kuma a haka aka zaɓe ka, kai rantsi da Qur'ani, ka rantsi da Allah zaka aji da gaskiya, zaka kawo zaman lafiya. Kuka muka dinga.
Dinga yi Allah ya kawo ka domin Boko Haram ta tafi. To yanzu ba ma Boko Haram ba ma, har da ke da nafa ma, ba abin da ba ha kawai a tare mutane kwaso. To tun da yake ba zai riƙa ba, to abin da yake kira shugaban ƙasar Najeriya, ya kamata ka sauka, domin yanayi ya nuna ba za ka iya mulki ba, tunda har ba za ka iya takawa ka je ka jajanta mutanen ka ba, ka je da suke cin bala'i. An yi mutuwa a jihar Kano, an yi mutuwa a Sokoto, baka je ba, amma mutum ɗaya ya je ya mutu a kudu, ka je. Sannan kuma magana yanzu ita kanta APC ka coka su wa'annan na jihar Kano da suke rigima tsakanin ɓangaren wayancan G7 da kuma ɓangaren gwamnati. To ni na san wahala suke sha wannan G7, domin ɓangaren gwamnati su ne shugabanni kuma su ne akan hanya, domin constitution din APC sai gwamna shine shugaba. Da haka tun da ya ce Abdullahi Abbas ne shugaba, to in ma kun tafi wahala za ku sha. Shine shugaba, Abdullahi Abbas ne shugaba, dole ku bi Abdullahi Abbas, ku bi Murtala Sule Garo, ku bi Abdullahi Umar Ganduje, ku bi duk wanda za ku bi gwaggon ma gaba ɗaya. In ko ba haka ba, sai dai ku canja shawara ko ku fita daga jam'iyyar ku dawo cikin mu PDP, mu kuma mu matse ku mu sa muku condition.
Ali Gyara Hausawa kenan a PDP Kwankwasiya. Mu dawo nan Kano da a wannan rana kotun ɗaukaka ƙara da ke sauraron shari'ar rikicin jam'iyyar APC, wanda tun bayan yanke hukuncin da kotun farko ta yi, tsagin su Abdullahi Abbas suka ɗaukaka ƙara. Kuma yayin zaman kotun a yau ta ce a jira zuwa gobe domin ci gaba da sauraron wannan batu. Sai dai kafin nan, Labaran Mai Aski Hayaƙi Fidda na Kogo na cewa har gobe gwamna Abdullahi Umar Ganduje shine jagoran APC Kano.
Ka taba ganin an kwacewa mai girma gwamna jam'iyya a jiha a kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC? To yau ta faru ta kare. Kotu ma ta ce bata san da wata ƙarar ɗan sarki ba, sannan ƙara ta mazaɓu gaba ɗaya ita ma ta zama sautare ne.
Baka ji kotun cewa ta yi gobe za ta ɗora ba ne?
To ai goban, domin duk wanda bai bi liman ba wallahi sai dai ya canza masallaci.
Dama ai ba musu suka je suka ce wai ba gwamna ne jagora ba, amma cewa suka yi ga kuskure a gyara.
To Allah, to me kuskure? Ai inda kuskure suka ce a gyara, ba za su tafi su kai ƙarar jam'iyya ba. Ka'ida da doka, in ka kai ƙarar jam'iyya ka kori kanka daga jam'iyya a kundin tsarin mulkin APC. Kuma da wannan nake so in gode wa jarumi Jangwarzo Alhaji Inuwa Ibrahim Waya, domin mutum ne adali, mai tausayin talaka, mai jin kan al'umma, wanda ya buɗe ita wannan Inuwa Foundation, kuma ana taimakawa mutane a ciki, marayu, marasa gata, talakawa, guragu, makafi da kowa da kowa, da harkar uniform, da harkar ilimi, da harkar addinai. Ga littattafai da yake raba yanzu ma, littattafan da zai raba na Alkur'ani da hadisai da Ishmawi da dukkanin littafi na addini. Shi yasa nake neman alfarmarsa ya bani dama, ya bani littafi guda 1000. Ni Hayaki Fidda na Kogo zan aika da su fadan Mundubawa domin su duba, su yi kuma hadisi a kula, su kuma duba inda aka yi maganar butulu, domin in ka yi karatu za ka san matsalar butulu. Kuma don haka ni Hayaki daga yau na zama darakta na yaɗa littattafai da alkur'anai na tafiyar Inuwa Waya, domin in saukar da alheri, in yi kyakkyawan makoma a Abuja. A gaya wa Inuwa Waya wata alfarma, amma an ɗauko yaro ɗan sharaɗa don ka zama ɗan majalisar tarayya, ba za mu hana kotu ta ladabtar da ku ba.
Labaran Mai Aski Hayaƙi Fidda na Kogo a jam'iyyar APC. Shi ma dai Garba Chabus Mariri shigowa yayi da yaba wa gwamnan Kano, musamman wajen samun mataimaka irin su kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo.
Akan magana Murtala Sule Garo, mutumin da ya ciyo Kano ta Arewa idan no tsakiyar birni izo ya kwaci harkar da ake nema ya mana magudi a jama'iyya, yanzu jama'iyya ta zauna da gindinsa, amma har wasu mutane da ba san ma aka zauna da jam'iyyar da gindinta ba suke ganin washi ba isasshe ba ne a cikin jama'iyyar. Yayin da kuma yazo yi wannan taraliyar, sai da mutuncin sai da darajarsa, ya kwato mutane yanci, su suna gidajen suna bacci su da iyalansu. Saboda haka ina ganin cewar Murtala shine number 1 a jam'iyyar APC, matuƙar dai da gaske ake APC za a yi.
Amma ai siyasa ce, kowa da irin ra'ayin da ya kamata yi, kuma ra'ayin riga.
Komai ra'ayinka, kana gida kana kwance, mutum sai ɗaukar da ransa, ya saukar da darajarsa, ya karbo yanci a cikin abun nan, sannan kai kuma ka taso rana tsaka ka zo ka ce shi ba isasshe ba ne. Saboda haka shugaban karamar hukumar Kumbotso ya yadda, mun yadda, Hassan Garban Kauye ya yadda, Garba Chabu ya yadda, saboda darajar Alhaji Garba Hassan Garban Kauye, cewar Murtala Sule Garo shine dan takarar gwamnan jihar Kano, shine gwamnan jihar Kano Allah ya so yadda. Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano in Allah ya so ya yarda. Ƙarshe ina kira ga yan karamar hukumar Kumbotso da su ɗauka su taya shugaban karamar hukumar Kumbotso bisa irin abubuwa da yake da alkhairi, musamman mu a mazaɓar Mariri akwai yara irin su Abbas dan sarki Ustaz, akwai irin su dan Alaye shugaban kasuwar Mariri, akwai irin su Kamal Tanda, akwai irin su kansilan Mariri. Wayannan yara suna taimaka Hassan gurgurdan iko a mazaɓar ta Mariri.
Garba Chabus Mariri kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso.
A ƙaramar hukumar Birni, matashin nan Bello Naira Sharaɗa ne ya shigo yana sanya rigar kariya ga wakilinsa a zauren majalisar ƙasa, tare da ganin baiken masu ƙalubalantarsa wajen gudanar da ayyuka a wannan yanki.
Mai hudda da mun ji saƙonka, mun ji maganganun da ka zo kai akan ɗan unguwarmu, wato wakilin mutanen birni a majalisar dokoki ta tarayyar Najeriya kuma shugaban kwamitin tsaro a Najeriya, kan cewa Sha'aban ya zo ya tattare ayyuka a mazaɓar Sharaɗa. Dama mun daɗe da faɗa cewa ba wai Sha'aban kawai ake ki ba, har al'ummar garin Sharaɗa ake ki. To yanzu kai ɗan zango ne, mun sani, zan faɗo abubuwan da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya tsawon shekaru 2 nan dai a mazaɓar ka ta zango. Kaɗan daga ciki, yanzu akwai sololi da ya zo ya unguwar Zango, akwai alungun Jigawa, akwai alungun Makera biyu, akwai a Zage, akwai alungun Anwaru, akwai Murnar Zage, akwai lungun Isa Zage, akwai unguwar Dorayi, makarantar Malam Muhammad Mai Yan Mari. Duk sololi bawan Allah nan ya zo yayi. Ya zo kuma ya sa transformer a nan wadda Faruk Malamin Sharda ya zo ya kaddamar da ita a ƙofar stadium din ƙofar mata, wadda aka siye ta akan naira miliyan 1 a unguwar Zango da ya kasa wannan transformer take ba wuta. Ya zo ya ba wa mutane uku scholarship wanda suka tafi ƙasar Sudan karatu. Sha'aban Ibrahim Sharɗin nan ya zo ya biya kuɗin aikin kugu naira 500,000. Dan zango ne wanda ya biya da gyaran ido. Yau in ban da ciwon hassada irin na wannan bawan Allah mai gudadu da ka zo kake cewa al'ummar Shaɗa kawai yake amfanarwa. To yanzu wa'annan abubuwan da na zo na zayyano ma duk Sha'aban a zango ya zo yi su. Da bai yi wa'annan abubuwan ba, ai abun ƙalubale ne a gare shi. Duk wanda ya san ni ja'in, kai kanka ka sani na so gidan rediyo ya fi sau surin mashaki akan Honorable Sha'aban Ibrahim Shaɗa ya waiwayo al'ummar garin Shaɗa. Yau Sha'aban Ibrahim Shaɗa ya zo ya ƙaddamar da aiki. Wannan ciyaman mai gilashin roba ya zo ya rushe. Yau an zo ya ƙaddamar da aikin gado guda 150.
Amma ya Je ya nemo izini kamar yadda
An zo an hana. Wai abu na community, wai sai ku dinga cewa izini. Abu na community na al'umma ne. Al'ummar mazaɓar Shaɗa suna kewar wannan abubuwa. A nan nake ƙara gayawa al'ummar garin Shaɗa da al'ummar ƙaramar kuma bin da kewaye, muna nan akan wannan layi na G7, alfarmar shugaba annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shari'a da za a yanke gobe, Allah sai ya kawo mana ƙarshen su Audu tsiya tsiya.
Matashi Bello Naira Sharaɗa kenan a jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birni. A wannan yanki dai har ila yau an jiyo Abubakar Abdullahi Kana Bara na cewa idan batu ake na jagorancin al'umma, to fa Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ciri tuta.
Kaga mu kullun shi sa muka riƙe sana'a kuma muke yin sana'a. In ka taimaki sana'a mai yaba ma, in ka taba sana'a mu cinkule ka. Dole ka yaba wannan memba Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ya zama gata a Najeriya, ya zama gata a jihar Kano, ya zama gata a ƙaramar hukumar Birni. Ya zo ya kawo ayyuka na alkhairi a asibitin nan na Sharaɗa wanda ana da buƙatar gyara shi. Sun zo sun hana. Yanzu kaga ya sa su aikin dole. Ga yanan sun zo suna yi wannan abun, kuma ya sa yanzu ya ƙirƙira ayyukan loko tas tas a mazaɓu 13. Wajibi ne ga yaba ma akan wannan. Kowa ya san irin labaran da suka fito daga jiya zuwa yau na ƙara wa 'yan sandan mu na Najeriya albashi. Mun gode wa hukumar 'yan sanda da ta wannan abu, amma da za ka ji irin gudunmuwar da Sha'aban Sharaɗa ya bayar wajen jan hankalin gwamnatin tarayya a yi wannan abu, dole ne kai masa godiya.
Mai sauraro zai so ya san wace irin gudunmawa ya
A'a, ai duk abin da aka ce ya shafi tsaro ba a fiye fitowa fili a buɗe shi ba, amma mu mun san
Ya taɓa tashi ga misali a majalisa ya gabatar da cewa
Babban a farkokin tsaro ba abu ba ɗaya ne da ake buɗe su a fili ba. Da za a buɗe maka abubuwan da ya ba mu da lokacin da za ka yi min tambaya in baka wannan amsa. Saboda haka yana da buƙatar goyon bayan mu da yi masa addu'a. Su ko wayannan mutane masu tsiya-tsiya, abin da za mu yi maganin tsiyar ku da shi shine ƙuri'a, kuma sai mun yi akan wannan. Abin da nake so in kira ga Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine ka gaya wa shugaban ƙasa, dan kai dan tsakar gida ne. Wannan minista na tsaro ya tsufa, ya kwan biyu, a tausa samar abin da yi a baya. Allah ya saka da alheri, lada ya isa haka. A ɗauko wani a bashi wannan guri saboda matsalolin
Ta ina ya gaza da har kuke neman a sauya?
A'a, abubuwa ne wanda ga su nan dai barkatai, abin kare baya ci ba. Muna fatan insha Allah abubuwa za su saisaita, amma na san mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa zai karɓi wannan ƙorafin kuma zai yi magana, saboda akwai manya-manyan mutane da muke da su ritaya soja a nan arewacin Najeriya wanda za su iya tunkarar wannan abin in Allah da mu kuma mu ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin kai, mu ci gaba da ba da shawarwari na irin abubuwan da suka dace don mu ga cewar mun fidda jaki daga duma.
Wakilin mutanen birni da kuke karewa shine shugaban kwamitin tsaro da bayanan Wani ƙoƙari yayi wajen kawo?
Da kyau. Ga ƙoƙari, ana ga maka su kansu jami'an tsaro yanzu an daɗe musu allurar kuɗi.
Shugaban matasan 'yan kasuwa masoya Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau kenan, Abubakar Abdullahi Kana Bara a jam'iyyar APC. Daga yankin karamar hukumar Tarauni kuwa, Shugaban kwamitin kokas na jam'iyyar APC yankin Alhaji Tallame Unguwa aka jiyo na fayyace nagartar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wajen rufe musabakar Alkur'ani mai girma.
Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan halayensa musamman na taimakawa addinin musulunci. Na san na je gurare da yawa jihar Kano domin na raka shi a jiya kaddamar da irin wannan abubuwa na alheri na addinin musulunci. Muna gode masa, mune masa fatan alheri. Bayan wannan muna gode wa shi shugaban karamar hukuma, yaro ƙarami amma ko mutum girman sa ya kai tudun Benin gidan Murtala, to a hankalance a mutunce abu ya fi shi sai kuma ne masa fatan alheri, saboda wannan abin shine ya haife shi, shi kansa ya irin wannan zaman an da wani yara suke a zaune, shi ma ya zama irin wannan domin ya koyar ko a koya masa. Ko muna so ya ci gaba da abin da yake yi a wannan karamar hukuma, ba ma wai kadai a harkar makarantu da masallatai da taimakawa addini ba, hatta kan ayyuka na taimakawa al'umma shi ma addini ne. Abubuwan da yake yi na kawo zaman lafiya da tsaro a wannan karamar hukuma dole mu gode masa, mai masa fatan alheri. Kuma muna gode wa malamai wanda duk ya taimaka wa yaro ƙarami ya zama babba, domin yau duk mutumin da Allah ya sa hada cikin Alkur'ani mu a wajen mu babba ne ba ƙarami ba ne. Muna gode wa malamai, mu ne musu fatan alheri, domin yaro ba zai koya ba sai an koya masa. Muna fata Allah ka sa wannan karamar hukuma tamu idan an je can can mu taro wannan yaro ko yarinya da kanmu mu kawo ta wannan karamar hukuma domin a zo mu murna, mu gode wa Allah, mu gode wa mai girma gwamna, mu gode wa shugaban karamar hukuma akan cewa Tarauni ta zo na ɗaya.
Shugaban kwamitin kokas na jam'iyyar APC karamar hukumar Tarauni kenan Alhaji Tallame Unguwa. Kuma kafin mu bar karamar hukumar ta Tarauni, Umara Gyaɗi-gyaɗi ne ya shigo da fayyace nagartar wakilinsa a zauren majalisar ƙasa, Honorable Hafizu Ibrahim Kawu, wajen aiwatar da ayyukan raye ƙasa.
Ya bujiro da ayyuka na tsari da za a gudanar da kwatoci ko wasu abubuwa waɗanda suka kamata, an bayar da aikin a hannun kansiloli, amma ya yi magana da su kan cewa su zauna da elders na unguwa na kowace unguwa a ji wanne layi ne yake da matsala, wanda in kwata ce ya kamata a yi mata, in ma wani ɗan ƙaramin gini ne ya kamata a yi, ya ba su wannan damar cewar a zauna a tabbatar an gudanar da komai ya tafi daidai. Sai kar al'umma ku ga ayyuka suna tafiya ana gaba ana baya, a zo a rinka surutai kan ɗan majalisar tarayya cewa shine aikinsa ne bai riga wannan ba. A'a, wakilci ya riga ya bayar da shi a hannun kansiloli, su koma su je su zauna da manya na unguwanni su tabbatar da an gudanar da abin da ya kamata wanda al'umma za su yi murna da san barka a kansa.
Wai dama bai gama sanin me al'ummar karamar hukumar Tarauni suke da buƙata ba har ya tafi majalisa?
Ko ya gama sani ko bai gama sani ba, ai shi wakili ne, akwai ƙanana waɗanda suke a hannunsa kamar kansuloli, don haka ko ma menene ta hannunsu zai biyo, tunda su ne suka san mazaɓu, su ne lungu da saƙo ko ina inda suka san abubuwa waɗanda suke tafiya. Mu dai muna faɗa kan cewar yanzu ga aikace-aikace nan na kwalta da aka ɗauko ta, an yi guda ɗaya a Hausawa, yanzu ga guda ɗaya an ɗauke ta a Gyaɗi-gyaɗi, layin mu babban layi, an ɗauko ta daga 'yar kasuwa za ta fita Zaria Road. Fatan mu da burin mu al'ummar mu da muke zaune a cikin wannan yankin mu tabbatar mun tsaya kafin a zuba kwalta akan wadda aka bare, akwai pipe pipe na ruwa inda an sassamu likin. Al'ummar yankin kun fi kowa sanin inda wannan matsalolin suke, ya kamata a tabbatar an fito da pipe din, in wanda za a yanke ne a yanke, in wanda za a gyara ne a gyara. Kasancewar idan ba a tsaya an yi wannan ba, yayin da ruwan famfo ya dawo zai zamto an zo an yi aikin da za mu zo muna cewa ba mu ji daɗin sa ba.
Amma bayan wannan aikace-aikacen, ina batun ƙudiri da zai shafi al'ummar ƙasa baki ɗaya?
Da Allah maganar ƙudiri, ƙudire ƙudire guda nawa Hafizu Kawu ya gabatar da su a ƙaramar hukumar Tarauni?
Umara Gyaɗi-gyaɗi kenan a jam'iyyar APC. Da wannan ne kuma shirin namu zai leƙa hukumar nan da ke kare hakkin mai saye da mai siyarwa ta jihar Kano, inda aka jiyo Umar Ɗanka da ƙaramin minista ke yaba wa shugaban hukumar Idris Bello Dambazau tare da ganin baiken masu ƙalubalantar salon jagorancinsa.
Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala, akwai wasu mutane da suke mana zagon ƙasa a hukumar konzuma. Kar su iya mantawa lokacin da suka karɓi konzuma an yi karɓe karɓe. Kuma ina so in faɗa, na ji wani yaro ɗan alƙara arzikin siyasa ya zo ina cewa ana karɓe karɓa konzuma. Kai ya manta akwai inda aka yi karɓe karɓe irin Karota, aka karɓi kuɗin tiraka, har yanzu yan ajiye su ba a ba su wani tiraka ba. Abi na biyu, aka kuma karɓa kuɗin al'umma akan cewar aka buga rasin na ƙarya wanda baya shiga asusun gwamnati, wanda yanzu wannan kitsin yana anti-corruption.
Da wannan muke amfani hassada da kewa shi sauro mai hana bacci Sha'aban ita zaka zo ka waje Idris Bello wallahi mun fi ƙarfin ka baffa. Da wannan ke amfani.
Amma gwamnati ɗaya tafiya ɗaya.
Harkar ƙwayoyi, harkar duk abin da ka shirya ya fuskanci wa yanzu an samu ci gaba a konzuma ba irin Hasada yake ma ai baya ba.
Amma bakin cikin me yake mu? Me yayi?
Mun ba hasada ba, me ya kawo za a turo wani yaro mun ƙara arzikin siyasa ya ce ana karɓe karɓe? Ai karɓe karɓe na ce bai wuce wanda aka wa 'yan ade sau a karɓi kuɗin tirakas ba, kowa ya sani.
Yaushe ya faɗa ya ce ana karɓa?
Mun ba zan ni ba nake gama fa da wannan kuma yake kuma amfani yanzu kuɗin tiraka da aka karɓa ai ba a biya ba, kowa kuma ya san an yi wannan bacin tiraka a kuma zuwa aka rasu na forgery wanda kuɗin baya shiga asusun gwamnati, yanzu kes ɗin baya anti corruption.
To amma baka jin hakan wala Allah dai a zo a zauna ko kuma wata hamayya ce yake domin dai a gyara, duba da wataƙila ya riga ku riƙe gurin, ya san yanayin yadda gurin yake.
Hasada yake yi, kuma duk abin da ba zai mun fi ƙarfin sa. Idan ma bai shirya ba mun shirya, in ma bai shirya ba mun ba shi goron gaita. Mutumin da yake janar a soja, janar a siyasa, mutum ta hasada za ka mar dole ke amfani. Wallahi duk mutumin da za a turo ya ci mutuncin Dambazau, in dai aka ce je zai gani a siyasa, wallahi mu zai gani.
Umar ɗan kada ƙaramin minista kenan, hadimi ga shugaban hukumar CPC Kano Idris Bello Dambazau. Yanzu kuwa sai wasu jawabai da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Gwale Honorable Bashir Kasim ɗan da ke yi yayin rantsar da mataimaka na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Honorable Khalid Ishaq Isa a sakatariyar ƙaramar hukumar.
Hakika wannan taro da ake yi taro ne wanda ake domin tabbatar da hukuncin Allah a wannan lokaci. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Yau gashi mun taru domin tabbatar da wannan jaddada abin da Allah ya kaddara a tsarin rayuwa na 'yan uwanmu waɗanda suke wannan wuri. Ba abin da za mu yi illa mu taya su murna tare da addu'ar Allah ya musu riko. Allah kuma ya zama gata zuwa gare su, kuma su kasance kan cewar wannan abu da za a ba su nauyi ne. Komai girman mukami, komai kankantarsa, yana buƙatar juriya, haƙuri, tausasa wa na ƙasa da kuma riƙon amana. Idan aka rasa waɗannan, komai kankantarsa, to gaskiyar magana an kauce daga tsarin da yake ya tabbata daidai. Saboda kuma ne masa addu'a waɗanda Allah ya kaddara sun rabauta da wannan abu su kasance nagartattu waɗanda za su zamanto ba su ba wa wanda ya ba su wannan abu kunya ba, su kasance waɗanda za su tsaya su yi aiki tsayin daka, su tabbata ba a yi zaɓen tumun dare ba, su tabbata kan cewa abin da ya yarda da su yake tunanin za su iya yi, za su iya yin fiye ma da haka. Saboda kuma ne masa addu'a, muna fatan alheri zuwa gare su. Yadda muka taru lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Abu da Allah ya ba su, Allah ya riko zuwa gare su, ya zama alheri zuwa gare su da al'umma gabaki ɗaya. Da waɗannan nake mana fatan alheri.
Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Gwale kenan Honorable Bashir Kasim Ɗandago. To amma hakan na zuwa ne a gabar da ɗan Sani zangon marikita ke cewa in dai batu ake na kai jam'iyyar APC ga tudun mun tsira, to fa da sabon gini gara yaɓe.
'Yan bumburutun siyasa, 'yan karagadan siyasa, 'yan kiɗan kalangu na siyasa. To yau Allah ya riga ya bayyana mu alhamdulillahi a yau 16 ga wata an yi zama na kotu. To kotu alhamdulillahi dukkan labarai mu muna son wa'ancan mutanen su je wai shin su dan binciko wai yaya labarin kotu yake ne. Ya kamata su yi go su zo su mana bayani da kansu.
Baka ji abin da kotun ta ce ba, gobe za ta ƙara zama.
Ah, to zama kai yanzu na fahimci maganar nan a baya.
Mace ce da ciki ba.
Mace ce mu ga mace ce ciki, ai mace ce ciki dama ai mu mun riga mun sani. Amma dai ina so ka sani mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje shine gwamna, Abdullahi Abbas shugaban jam'iyya, dan sarki jikan sarki shine shugaban jam'iyya. To yau dai uwar jam'iyya ta fito a baya ta faɗa, yau ma ta fito Alhaji Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, ko ka so ko kar ku so, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutumin da ya dogara da Annabi Muhammadu kai ka isa duk a cikin ku gaba ɗayan nan yan bakwai ku ko yan wane ne waye ba a taimaka ba. Kai kana kuka ka zo ka faɗa a gaban mai girma gwamna Abdullahi Abbas ikama hannunka kuka je ya nemi alfarma. Kai kuma wancan lokacin ma da kabar takara ka manta mutala ne ya daga hannunka a can zolan ɗinku, kai ka manta da abin da aka yi. To muna sane. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ka bi ko kar ka bi, dan sarki ne shugaban jam'iyya a yau a gobe a jibi ga ta ne ba musamman Allah ne ba.
Matsalolin da aka ce jam'iyyar APC ta faɗa a zamanin sa, baka jin cewa wataƙila ita suka gano dan kuma kara ƙara haihuwar ɗa mara idanu a nan gaba shi yasa?
Matsala kai ka ganta, mu ganta.
Karkashin wani shugabanci aka je inconclusive a zaɓen gwamna guda?
A shugabancin dan sarki ne, amma ina so ka sani ina sanata na Kano ta tsakiya ya taimake mu tun daga Madaba har zuwa state ya taimake mu, ina sanata na Kano ta arewa ya taimake mu, ina shi dan majalisar tare da yake magana, shi dan Majalisar tarayya na birni, ka gaya min duk mutanen sun fito. Wannan janyewar da suka yi shine suka kai gwamna wannan inconclusive din. Wannan shine lissafi fa sun tafi.
Shugaban jam'iyya, mataimakin gwamna duk suna nan.
Ko da suna nan, ga wayancan mutanen da an zaɓe su sun tafi Abuja, duk wanda aka zaɓa a sanatan tafiya suke Abuja sau kwanta. Saboda haka muna godiya ga baban gida amana dan sarki, baban gidan da kake tiritiri, ka ci gaba da tiritiri, mu ci gaba da tafka, mu tafki wanda za mu tafka. Dan mutumin da ya taɓa mutuncin dan sarki, ita wa mai girma gwamna, ita wa Murtala, ita wa goggo, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni dan Sani Zangon Marikita. Kun san akwai yankan kunkurin bala irin na siyasa.
Ɗan Sani Zangon Marikita kenan a jam'iyyar APC.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokan aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris, sai kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.